Assalamu alaikum, ina sake mana gaisuwa a cikin sunan Yesu. Za mu ci gaba a cikin bincike da muke yi na almajirantarwa. A satin da ya wuce mun yi bincike game da bayyanuwar Yesu Kiristi kashi na ɗaya. Yau cikin yardan Allah za mu ci gaba da bincike akan bayyanar ko bayyanuwar Yesu Kiristi kashi na biyu. Ainihin wannan duka yana nan a cikin kan magana wanda take cewa Isra'ila zaɓaɓɓiyar mutanen Allah. A cikin binciken da ya gabata a satin da ya wuce mun ga yadda Yesu Almasihu ya bayyana. Da farko mun ga cewa ya bayyana ne daga cikin zuriyar Isra'ila. Aka bayyana mana cewa bisa ga alkawarin da Allah ya ma Ibrahim, Ishaku da kuma Yakubu. Mun ga kuma cewa ta wurin wato zuriyan Sarki Dauda ko kuma Annabi Dauda, ta wurin ne Yesu Almasihu ya zo ko kuma ya bayyana. Abu na biye kuma mun sake ganin cewa Yesu ba faɗowa ya ba, ba tsira ya ba, amma an haife shi haihuwa ta musamman, haihuwa ta wajen budurwa Maryamu. Na ukunsa kuma mun sake ganin hidima wadda Yesu Almasihu ya zo ya yi. Yesu Almasihu ya zo ya warkar, ya ciyar, ya kuma yafe wa mutane zunubai, ya musu wa'azi. Wannan a taƙaice shi ne abin da muka duba a satin da ya wuce. Yau cikin izinin Allah za mu dubi bayyanuwar Yesu Kiristi kashi na biyu. Sunana Abubakar Abdulmumin, bari mu yi addu'a. Allah mai tsarki, Allah mai iko, muna ƙara maka godiya domin wannan sati. Mun gode maka domin ci gaba da za mu yi na bincike a kan wannan kan magana mai cewa bayyanar Yesu Kiristi. Muna gayyatar Ruhunka mai tsarki ya jagorance mu. Ina addu'a ga duk wani mai sauraro ko mai kallon wannan shiri, ya Ubangiji, ina roƙo cikin sunan Yesu ka taɓa zuciyarsa, ka sa a ƙarshen wannan koyaswa na wannan darasin sunanka kaɗai ya samu ɗaukaka. Ka sa mana albarka cikin sunan Yesu Kiristi, shi ne Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Za mu dubi bayyanuwar Yesu Kiristi kashi na biyu. Yesu Almasihu kamar yadda yake a rubuce a cikin wasiƙa ta Bitrus ta ɗaya Sura 1 aya 10 da kuma 11 ya bayyana mana wahala wanda Yesu Almasihu zai zo ya sha. Ya bayyana mana wahala wanda ya fuskanta. A cikin wannan wahalhalun duka, ina so mu duba, ina so kuma mu gane cewa lallai ba hidima, ba haihuwa, ba kawai zuriya ba, amma akwai abubuwa wanda Yesu Almasihu ya fuskanta. Kuma ba shi kaɗai ba, annabawa da suka gabace shi a cikin tsohon alkawari, littafi mai tsarki ya bayyana mana irin wahalhalu, ƙiyayya da kuma azaba waɗanda mutane suka gallaza musu. Yau za mu yi karatu a cikin littafin Ishaya Sura 53. Za mu karanta aya 4 da 5. Karatunmu yana cewa, Amma ya daure da wahala wadda a ainihi tamu ce, raɗaɗin da ya kamata mu ne za mu sha shi, mu kuwa muna tsammani wahalarsa hukunci ne Allah yake yi masa. Aya 5. Amma aka yi masa rauni saboda zunubanmu, aka daddoke shi saboda muguntar da muka aikata, hukuncin da ya sha ya ‘yantar da mu, dukan da aka yi ta yi masa, ya sa muka warke. Ubangiji ya sa wa karatun maganansa albarka. Bisa ga inda muka karanta, wannan annabci ne aka yi kafin haihuwa na Yesu Almasihu. Ma'ana an yi annabcin wahala ko azaba wanda zai zo ya sha. Hausawa sukan ce idan mutum ya ce zai baka riga, dubi ta wuyarsa. Yesu Almasihu ya bar mana misali, ya kuma bar gurbi. Bayyanuwarsa kuma yana ɗauke da darussa masu yawa a rayuwar kowane Kirista na gaskiya. Saboda haka ina son mu yi la'akari, mu duba mu gani Akwai abin da ya faru, wahala. Za mu yi bayani akan ayoyin nan kaɗan kafin nan mu ci gaba cikin bincikenmu na yau. Ayar tana gaya mana an ɗaure shi, an ba shi wahala, an bubbuge shi. Ma'ana wahalar da ya kamata ni da kai mu sha, kada mu manta wannan duka ɗori ne na maganan da ke cewa kowane mutum ya yi zunubi, kuma sakamakon zunubi akwai hukunci. Yesu Almasihu a matsayinsa na marar laifi, na marar zunubi, shi ne ya ɗauki ɗaukacin laifin mutanen duniya. Aka bige shi, aka doddoke shi, aka tofa masa miyau, aka wulaƙanta shi, aka masa ƙage, aka masa kowane irin sharri. Duka wannan yana cikin annabci da aka yi a cikin tsohon alkawari wanda zai faru da Almasihu. Kuma hakan ya faru. Saboda haka, mu gane cewa bayyanuwar Yesu Almasihu, idan muka duba bisa ga littafin Ishayan nan Sura 53, ainihi yana gaya mana cewa jama'ar da ya zo gare su, ma'ana Yahudawa, ba su karɓe shi ba. Wasu ma da yawa ba su ma yarda da shi ba. Hasali ma su ne waɗanda suka walakanta shi, su ne waɗanda suka jajjefe shi, su ne waɗanda ma suka gicciye shi, domin sun ƙi su amince da shi. Saboda haka, me yasa suka ƙi wannan? Me yasa suka masa wannan walaƙancin? Za mu iya gane cewa aya a cikin Littafi Mai Tsarki ta ce, annabi ba shi da daraja a garinsa, annabi bayi da daraja a wurin mutanensa. Shi yasa suna ganin wane ne shi wannan Almasihun? Ba yaron nan ba ne da aka haife shi a gidan Yusufu? Ba yaron nan ba ne da muka sani yana aikin kafinta? Ko ba yaron nan ba ne? Sun zaci cewa tunda Allah zai yi ceto, kuma idan Allah zai yi wani abun ban mamaki, to dole wannan abun ban mamaki ya fito daga babban gida. Amma ina son mu fahimci wani abu. Shiri na Allah ba na mutum ba ne. Shi yasa Allah yakan ɗauki kaskantaccen abu. Allah yakan ɗauki abin da a idon ‘yan adam lalatacce ne, ya gyara shi, ya shirya shi, ya mai da shi babban abu wanda kowa zai mamaki. Yahudawa ba su karɓe shi ba. Yahudawa ba su ma yadda da shi ba. Hasali, almajiransa wanda yake tafiya tare da su, ɗaukacinsu Yahudawa ne. Kuma a cikin binciken nan mun fahimci cewa, ina son mu fahimci cewa Yesu Almasihu wanda ya bashe shi, ma'ana wanda ya haɗa baki da sojojin Roma aka kama Yesu Almasihu, ɗaya daga cikin almajiransa ne. Ya nuna cewa a sai kalman nan da watakila ko wani lokaci ake ce abokinka munafukinka ya faru da Yesu Almasihu. Ya yadda da shi, ya amince da shi, suna tafiya tare, su ci tare, su sha tare, amma yana shirya masa maƙarƙashiya. Saboda haka wanda ya bashe shi yana nan a cikin jama'arsa. Amma kada mu manta, duk wannan an yi annabcinsa a cikin tsohon alkawari. Idan muka duba a cikin Zabura ta 49, 41 aya 9, an yi annabcin cewa ga wadda zai bashe da Yesu Almasihu. Kuma bisa ga cikin aya, lalle hakan ya faru. Hakan sai ya zo ya faru. To, mutumin da ya bashe da Yesu nan, wane ne shi? Kamar yadda na faɗa, ba wani ba ne bako daga nesa. A'a, ba wani ba ne daga wata ƙasa, amma mutum ne wanda suke tare da shi, shi ne ya bashe shi. Hasali za mu iya ce abokinsa ne, ko da yake Yesu yana matsayin ubangidansa, tunda yana ce ma Yesu shugaba, amma ya ɗauki almajiransa kaman abokansa. Saboda haka yana nan a matsayin aboki, amma shi ya zo ya bashe da Yesu Almasihu. So bayyanuwar Yesu Kristi akwai darussa da yawa wanda ni da kai da ke ya kamata mu koya mu kuma fahimce su. Ma'ana, aboki zai iya bashe da mutum saboda wani abin duniya. Ko kuma to mutumin haka kawai ya bashe da Yesu Almasihu ne? A'a, haka kawai ya ji haushinsa ya je ya bashe shi, ko akwai alkawarin da aka masa, ko kuma akwai wata Wani abu, wani lada ko sakamako da ya samu bayan da ya yi wannan bashewar? Idan muka duba da kyau a cikin Littafi Mai Tsarki, bai bashe shi haka kawai ba, sai dai sai akwai abin da aka bashi. Me aka bashi? Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Manzo Bulus ya gaya wa Timoti cewa kai hankali, ƙauna, wato son kuɗi shine tushen kowace irin mugunta, saboda son kuɗi wanda yake tare da shi ya bashe shi. Kai hankali, kai a matsayinka na mutum, yaya kake ganin kuɗi? Yaya kuma kake mu'amala da mutane? Za ka iya bashe da mutum ko abokinka a kan kuɗi? Misalin Yesu Almasihu, lalle wanda ya bashe shi, ya bashe shi ne domin ya samu ni'ima, wato ya samu kuɗi, kuma ya karɓa. Kuma idan muka duba a cikin littafin Matiyu Sura 26 aya 15, ina son za mu karanta Matiyu Sura 26 aya 15, za mu ga menene aka rubuta a wurin. Ya ce, "Me za ku ba ni in na bashe shi a gare ku?" Sai suka ƙirga kuɗi azurfa 30 suka bashi. A nan wurin Yahuza Iskariyoti wanda ya bashe da Yesu shi ne yake tambaya. Ma'ana yana tambayan hukumomi da jami'ai waɗanda suke son ya nuna musu Yesu, to me za ku bani? A nan an yi masa alkawari, aya ta gaya mana, sai aka yi masa alkawarin menene? Aka yi masa alkawarin kuɗi azurfa 30. Mun ga domin da ya so kuɗi sai ya yi yaya Shaiɗan ya shuka a zuciyarsa ya bashe da Yesu Kristi. Saboda haka Yesu Almasihu ya sha wahala, ya sha wahala a lokacin da aka zo kuma an yi ta masa ƙarairayi da suka da zargi. Amma Yesu Almasihu bai ce uffan ba. Menene yake koya mana? Me yake koya maka? Wannan yana koya mana cewa idan kana da gaskiya, akwai lokacin da koma da ka fito kare kanka, kariyar ba za ta yi maka amfani ba. Ma'ana wanda suka yi niyyan aikata mugunta dole ne su aikata wannan muguntar. Kariyarka ba za ta zama da amfani a gare su ba. Yesu Almasihu bai ce musu ƙala ba. Suka yi ta masa maganganu da ƙarairayi da ƙage da sauransu. Yesu komai da martani bai yi ba. Saboda haka ɗan uwa, menene abin koyo a nan? Wataƙila a sashi na farko na wannan darasin mun ji kawai Yesu ya bayyana, mun ji kawai a matsayinsa na sarkin Isra'ila, mun ji manya-manyan makamai da martaba da kuma warkarwa da abubuwan ban mamaki da ya yi. Wataƙila su ne suka riƙe zuciyarmu ko kuma suka shiga zuciyarmu, amma bai tsaya a nan ba. Duk da haka bai hana jama'a su walakanta shi ba, bai hana jama'a su ci mutuncinsa ba, bai hana mutane su yi masa ƙage su masa walakanci ba. Maganar Allah ta tabbatar mana cewa an doke shi an kuma tofa masa miyau. Babu walakanci wanda ya fi a ce ma kana tsaye mutum ya yi magana ya tofa maka miyau a fuska. Ya nuna cewa kai ba kome ba, ya kaskantar da kai.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi.
Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin Almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu na.